Al'amuran jihar Rivers na ƙara dagulewa bayan da rikici ya kai ga rushe majalisar dokokin jihar. Lamarin ya kai ga cewa 'yan majalisar na ɓangaren Wike sun bayyana ficewarsu daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Sai dai daga baya suka janye batun nasu kuma an riƙa tafka shari'a har zuwa kotun ƙoli. Masana harkokin shari'a sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana a jihar ta Rivers, wadda ta kai ga tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da dukkanin 'yan majalisar dokokin jihar. Barista Umar Usman Ɗanbaito babban lauya ne a jihar Kano, ya yi ƙarin haske akan wannan dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya ayyana a jihar ta Rivers.
Al'amuran na jihar Rivers yana ƙara dagulewa bayan da rikicin ya kai ga rushe ginin majalisar dokokin jihar, wanda har a halin yanzu yake a rushe. Lamarin ya kai ga cewa 'yan majalisar na ɓangaren Wike sun bayyana ficewarsu daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Sai dai daga baya sun janye batun nasu kuma an riƙa tafka shari'a har zuwa kotun koli. Masana harkokin shari'a sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan doka ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana ta a jihar Rivers, wadda ta kai ga tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da dukkanin 'yan majalisar dokokin jihar. Barista Umar Usman Ɗanbaito babban lauya ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske akan wannan doka ta ɓaci da shugaban ƙasar ya ayyana a jihar ta Rivers.
Wato ita doka ta ɓaci doka ce da ake sa ta duk sa'ilin da al'amuran tsaro suka taɓarɓare ko kuma wata masifa ta afkawa al'umma, irin kamar ta ambaliyar ruwa ko kuma irin ta gobara da makamancin haka. To a irin wannan hali, sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa shugaban ƙasa dama ya ayyana ita dokar ta ɓaci, wanda hakan yana nufin cewa wannan dokar ta ɓacin shine a yi dukkan wani abu mai yiwuwa da zai kawo ƙarshen taɓarɓarewar wannan tsaro ko kuma wannan musifa da disaster da ta afkawa al'umma. Kuma ita wannan ana sa ta bacin samun sahalewar majalisoshi guda ta House of Representatives da kuma ta Senate. Kuma wani sa'in shi gwamna mai ci shi yake neman shugaban ƙasa idan al'amura sun taɓarɓare a jihar da yake da a zo a sanya ita dokar ta ɓaci, wanda a irin ƙasashe da suka ci gaba su United States of America ita ake kira da martial law. To amma fa ita wannan dokar ta ɓaci ba inda doka ta ba wa shugaban ƙasa dama ya cire zaɓaɓɓen gwamna da al'ummarsa ta daɓe shi. Babu, doka bata ba shi dama ba. Kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba wa shugaban ƙasa damar dakatarwa ko cire gwamna da al'ummarsa suka zaɓe shi domin ya yi wa al'umma aiki.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, babban lauya a nan jihar Kano, wanda ya mana ƙarin haske akan dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya ayyana a jihar Rivers. Hawa Umar Tela a labaran Muhasa.